Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da rana, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan karatu da zan yi shi ne ƙarshen karatu na strategies na DEX guda uku wanda ya kamata ku sani a matsayinku na beginners. Na farko akwai strategies da ake kiran shi da degen, na biyu akwai swing trade, sannan na uku akwai scalping. Shi kuma pump fun strategies, trading a pump fun gaskiya abu ne wanda yake da high risk, shi yasa bai kamata a ce ku kusance shi ba a matsayinku na beginner. Ya fi kamata a ce a cikin wannan guda ukun ku zaɓi ɗaya ku mai da hankali a nan. Shi ma scalping trade da kuke gani da damuwa, saboda me? In dai baka da experience sosai a kasuwa kuma baka da ƙarfin capital, scalping trade ba naka bane ba. To amma me, yana da matuƙar amfani shi ma ku kalla ku san yacce ake yi. Abin da dai nake daɗa fahimtar da ku shine a koda yaushe wannan karatu ku ci gaba da bibiyar shi, saboda me? Idan ba kwa bibiya ya zamana just kawai kuna kalla sau ɗaya, to akwai damuwa. Amma idan kuka kalla ba ku gane ba, ku kuma kalla, ku kuma kalla, ku kuma kalla, ku kuma kalla, hakan shine zai taimaka muku ku fahimta sosai. Kun gane? To yanzu abin da zan gaya muku shine wanda za ku ɗauka ku fi yin practicing a trading strategy shine ko dai swing ko kuma me, degen trade strategies. Yanzu za mu tafi a gurguje, kasancewar ku ba profitable traders bane ba, ba ku da capital mai yawa, ya kamata a ce ku fi mai da hankali kan wannan. Yanzu ga DEX Screener, idan muka shigo cikin DEX Screener ga shi, za mu jira ta buɗe. Idan DEX Screener ta buɗe, a nan ne za mu nemi abin da ake cewa scalping trade. Scalping trade yana nufin wani irin strategies ne wanda trader zai tsara wa kansa, ya ɗauki tokens ya masa analysis, bacin ya gama analysis ya yi investing, sai ya nemi wani percentage na wannan abin da ya yi investing. Yanzu kamar misali a ce sai ka ce kana so ka yi scalping trade a matsayinka na trader da kake da experience. Bacin ka gama yin analysis ɗinka, ka yi bincike, sai ka siyi tokens na $100, sai ka ce to abin da kake so ka samu riba shine 30%. Ka ga in ka samu 30% ka samu riba how many 30% how much? Ka ga ka samu kamar $30 kenan, kun gane? To wannan shi ake kira da scalping trade. Sannan duk lokacin da za ka ɗauki tokens ka ce za ka yi scalping trade, ka tabbatar tokens ɗin yana da volume sosai, yana da volume sosai, yana da volume sosai. Ka tabbatar yana da volume sosai, shine abu na farko kenan. Tokens da yake da volume shi ake ɗauka a ce za a yi scalping trade. Yanzu kamar a nan gurin, idan muna so mu ce za mu yi scalping trade, wane tokens ya kamata mu ɗauka? Kun ga ga wannan 250 yana da 3.6 million, sannan kuma minus 7, minus 11, minus 37, minus 12. Sannan market cap ɗin shi nawa ne? Market cap ɗin shi dala, okay, market cap ɗin shi 469,000. Sannan ga wannan tokens ɗin cap yana da volume dala 200,000. To ana buƙatar tokens wanda yake da volume ne. Yanzu kamar wannan Alliance ɗin, sai mu ce to bara mu duba Alliance domin mu ce za mu yi trading na wannan. Idan muka ɗauki Alliance ɗin nan, za mu ga tokens ɗin nan almost 17 hours, awa 17, Alliance Gov awa 17, kun gane? Sannan yana da volume har dala miliyan 3. Sannan buy volume 50-50 ne tsakanin shi da sell volume. To dama ana so a samu tokens wanda yake yana da volume mai ƙarfi, ko dai buy volume ɗin ma zai fi wuce sell volume. Sannan kuma nan wajen transactions ya zamana ana shiga in second, ba wai in minute ba, saboda shi scalper da kuke gani quick execution ne na trading, yana trading ne da quick execution, cikin ƙanƙanin lokaci yake yin trading, yayi making profit ya tafi. Kun gane? Su ake kira da scalpers. Za ku ga yanzu kamar a misali wannan tokens ɗin yana dala 251,000. Wani scalping ɗin idan ya kai dala 370,000 ya samu abin da yake so, dala 320,000 ya samu abin da yake so ya tafi. Kun gane? Shi yasa sai su trade kamar sau 10 wani a rana da sauransu, saboda they have enough capitals, suna da jari sosai. To sai ya zamana a ce nan gurin wajen transactions ku tabbatar ana shiga in second ake shiga. Sannan kuma bacin in second da ake shiga, ana shiga ne da kuɗi sosai, ba wai irin order Ta ƙananan kuɗi ba, kamar ta 50, ta 1, 18 da sauransu, just like wannan. Kun ga ba a shiga da kuɗi sosai. Sai kuma ku tabbatar wannan kalar wallet ɗin ba ta motsa tokens ɗin. Kun gane? Saboda wannan wallet ɗin ana kiranta da wallet ɗin dev. To bacin kun yi haka, sai ku jawo nan gurin, sai ku tabbatar yana da holders. Sannan kuma mai token economics ɗin, yacce aka yi distributions a tsakanin wallet, ba shi da yawa a tsakanin top holders ɗin. Kun ga 2%, 1%, 1 point something, 1.7 haka yayi. To sai ku duba bubble maps ɗinsa, saboda me? Ku tabbatar a bubble maps ɗinsa babu risk, babu matsala, saboda shi bubble map idan ya zamana a ce akwai wallet da take da cluster wallet, to tana riƙe da percentage mai yawa, tana da alaƙa da wasu. A koyaya aka samu masu mugunta, za ku iya ku ga idan tokens ya motsa, sai su zo sai su siyar. To abin da za ka yi bacin duk ka duba wannan abun, sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, sai ka amfani da Sol Scanner, saboda yana da kyau a ce ku ringa yin amfani da Sol Scanner da sauransu. To sai ku yi amfani da Sol Scanner. Idan kuka yi amfani da Sol Scanner, sai ku yi pasting ɗin tokens ɗin nan domin ku ga menene zai faru a ciki. Sai ku ce to, idan kuka yi pasting haka, kun gani yanzu a misali babu bundles, babu fake holders, babu komai da sauransu. Sai ku ce to, sai ku taɓa nan wajen Twitter. Idan kuka taɓa wajen Twitter, sai ku tafi ku je ku gani. Idan kuka gani, sai ku make sure there is no make sure they are passing some informations. Kun ga wannan handles ɗin ma CTO ne, sai ku tabbatar suna magana akai akai. Kun ga, za ku ga wannan suna magana akai akai. Bacin ka duba wannan, sai ka zo ka yi masa on chain irin trade. Ka tabbatar duk wallet ɗin da ka duba wajen balance changes ya zamana sun rage wani percentage, ba wai sun riƙe percentage ba ne tun na lokacin da aka ƙirƙiri tokens ɗin. Kun gane? Ba wai sun riƙe percentage ba ne tun na lokacin da aka ƙirƙiri tokens ɗin. Sai ku tabbatar sun rage percentage, ba wai suna riƙe da percentage ba ne na tun lokacin da aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To bacin kun duba wannan, sai ku zo nan gurin, sai ku kuma taɓawa, sai ku zo wajen DEX Screener. Idan kuka zo wajen DEX Screener, sai ku yi amfani da ilimin ku na support and resistance. Idan kuka yi amfani da ilimin ku na support and resistance, sai ku zana entry ɗinku. Idan kuka zana entry ɗinku, sai ku ce to, bara ku zo nan wajen chart. Idan kuka zo wajen chart, sai ku ga ina ne support daga ƙasa kenan, ina ne kuke tunanin duka jama'a suna kallo, suna kallon gurin, daga nan ne tokens ɗin zai iya juyawa. Kun gane? To sai ku duba ku ga support. Idan kuka zana support, za ku ga wasu ma 10% suke nema su fita idan suna scalping trade. Wani zai iya investing ɗin $200 ya samu 10% na $200, $20 ya fita. Kun gane? To haka ake scalping trade. Shi yasa scalping trade idan a ce ba ka da capital ba zai yiwu ba. More especially traders da suke shiga da $10, $5, scalping ba zai yiwu ba. To amma me, idan ka ce za ka ringa yin swing trade ko degen trade, if you have a ce kana da ayyuka da yawa, sai ka ringa yin swing. Idan kuma me kana da time, sai ka ce to za ka yi ka zaɓi specializations, ɓangare da kake so ka ƙware. Sai ka ce to, ka gani yanzu wannan tokens ɗin, sai ka ce to, kun ga har sai da ya taɓa kaiwa 700K. Sai ka ce to, ina ne entry ɗinka? Za ka zana shi a ina ne? Sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo sai ka sa wannan. Idan ka sa, sai ka ce to, a nan za ka zana shi, nan ne entry ɗinka 210, ko kuwa sai ya zo nan ma 170, inda me akwai possibility za ka ce za a iya a samu wannan ya dawo nan gurin. Sai ka ce to, sai ka ja haka, sai ka ja, okay, sai ka jawo haka, sai ka ce to, sai ya dawo 170 za ka shiga, 140. Sai ka ce to, ina ne take profit ɗinka? Zaka iya cewa to, take profit ɗinka zai iya zama nan gurin 260. Ka ga almost percentage da kake nema ya kusa 1x. To haka ake scalping trade. To sai ka ce to, sai ka zana nan gurin. Idan ka zana, sai ka ce to, ka gani 200 da wani abu haka. To haka ake yin scalping trade. Wassalamu alaikum.